Wasu rahotanni na nuni da cewa kotu ta aike da Ɗan Bilki Kwamanda gidan yari a birnin Kano. Wata kotun majistiri a Kano ta aike da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC na jihar, a gidan yari bisa zarginsa da yin kalaman da ka iya tayar da tarzoma a cikin al'umma. Kamar yadda aka sani dai, Ɗan Bilki Kwamanda na ɗaya daga cikin jagororin 'yan siyasa, musamman ma dai waɗanda ke shiga kafafen yaɗa labarai suke adawa da gwamnati ko kuma su yabe ta idan suna tare da ita. Ɗan Bilki dai zai ci gaba da zama a gidan yari har zuwa ranar 29 ga watan Janairu. Tun da farko dai, rundunar tsaron farin kaya ta DSS ce ta gayyaci Ɗan Bilkin Kwamandan, wanda tsohon makusanci ne ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin daga bisani su gurfanar da shi gaban kotun majistiri da ke Noman Sila bisa zargin ɓata suna da kuma kalaman tunziri. Sai dai jim kaɗan da tura shi gidan gyaran halin, Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa gwamnatin Kano ce ta gurfanar da shi ba hukumar DSS ba. A shafinsa na Facebook ya ce, "Ba DSS ne suka kai ni kotu ba, gwamnatin jihar Kano ce ta kai ni kotu. Kuma duk abin da aka yi shiryawa aka yi, DSS sun gayyace ni kuma na amsa gayyata, ni ne na kai kaina wurinsu, sun kuma yi abin da shine doka. Abin da muke son alƙalai su dinga yi, su daina aiki da umarnin wani, su yi aiki da doka, domin Allah zai tambaye su kowane hukunci da suka yi," in ji Ɗan Bilki Kwamanda. Ana tuhumarsa dai da ɓata tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso suna, kan zargin cewar ya umarci gwamnatin Abba Kabir Yusuf na yunƙurin rushe masarautun da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙiro, tare kuma da yin kalaman da ka iya tayar da tarzoma a jihar Kano. Sai dai kuma a wata majiyar da ba a bayyana ba na nuni da cewa wannan wani rikici ne ya taso tsakanin Ɗan Bilkin da tsohon shugaban hukumar EFCC na ƙasa kuma mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, wato Alhaji Nuhu Ribadu, bisa zargin da Ɗan Bilki ko kuma kalaman da Ɗan Bilki ke yi a shafukan sada zumunta waɗanda kai tsaye ke taɓa muhibbar Nuhu Ribadun. Wannan ne ya sanya majiyar ke nuni da cewa wannan ɗauri nasa na da alaƙa da haka.